أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 21 ko 20 ne? 20 ne cif ga watan 11, 2024, daidai da 18 ga watan 5, 1446. Muna kitabu sahawi, rabkanwa ke. Wancan sati mun yi bayani, mun yi shimfiɗa, mun fara bayani akan abin da ya shafi a sujjadar rafkanuwa. Wannan sati za mu ƙara babin ko? Muna wal insirafil qaribi min as-salati, haka ne? Sahwan. Yace a abubuwan da ba a yi musu sujjadar rafkanuwa ko? Kalkalamin qalili sahwan aw fi'lin ghayra mubtilin, ka ziyadati raka'atin fi ruba'iyya sahwan. Wal insirafil qaribi min as-salah. Yanzu a ce kana sallah da kai zaman tahiya, ka yi karatun tahiya, abin da ya rage ma sallama, kawai ka tahi ka tafiyarka. Da ka je wajen masallaci ko kuma kawai ka tahi ka kama tasbihi, sai ka tuno ai baka sallama, amma ba a daɗe ba. Alƙaribi min as-sala, mutum ya tahi ya fice daga sallah kafin ya sallama, ya shiga wata saukar, ko ya tahi ya fita, ko ya tahi, amma dai yana yin abun ba a daɗe ba sai ya tuna. Sahawan da rafkanwa, to sallarsa ba ta ɓaci ba. Kawai kana sallah, a maimakon kai sallama, kamar yanzu liman, kana limanci, a maimakon kai sallama kawai sai mamu suka ga ka tahi ka juyo ka ce, "Jama'a, salamu alaikum, na tahi ne don ne muku bayani." Ba kai sallama ba, me ya kamata su yi? Eh, subhanallah za su ce ma, ko me za su ce ma? Eh, ta bashi. Kawai yana tahi ya juya ya ce, "In alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu." Tana nan sallah ko ta baje? Eh, liman kawai ya yi zaman tahiya, kun yi raka a hudun ku cif in a isha ne, in a azahar ne kun yi raka a hudun ku cif, in a magariba ne kun yi raka a uku. A maimakon ya sallama sai ya ce, sai kawai ya tahi ya juya ya ce, "Jama'a, akwai wata sanarwa." Kaga sallah tana nan?
Ba sallama.
Eh?
Ba sallah tunda bai yi sallama ba ya ce.
Bai yi sallama ba.
To da bai yi sallama ba, malam ya ce in a kusa ne suka taya suka ce wani ta ya ce algata malam baka sallama ba, me ya kamata yi? Sai i juya i kalli gabar i sallama, i zauna i kalli gabar i sallama, sannan ya sujada ba da salami. Tunda da rafkanwa ne ko ba da gangan ba ne. Kai ma yunwa kake ji, ka da gona, an kawo ma ruwa, ka yi alwala, ka yi sallan azahar, ka je raka'a ta huɗu, ka yi zaman tahiya, baka sallama ba, kawai ku kwalla matar ka kira ta kama abinci. Sai da aka kawo abincin ya kake cewa an yaku ka yi sallama? To me za ka mi? Sallama za ka ko sake sallah za ka yi? Eh, sai ka juya ka sa ka yi sallama, sai ka yi sujada ba da salami, tunda ka yi ƙarin magana a cikin sallah da rafkanwa ba da gangan ba. Inda gangan ne sallah ka ta ɓaci. Bare yanzu da yanayin da ake ciki na matsalar nan, a gan inda ba dan an sanya rafkanwar ana iya gyaran sallah in an yi rafkanwa ba, ai an dinga sake sallah kenan ko?
Sai an dinga sake.
Malam, akwai makwantacin wannan. Wani sai da aka yi gabatar da sallah, sallah ta cika. Maimakon ya yi sallama liman sai ya ce Allah ya sauwaƙe.
Sai ce Allah ya sauƙi.
Ya ce Allah ya sauwaƙe.
Sai suka ce amu.
Eh, sai liman suka ce amu. To ya matsayin sallah yake?
Sai su ce baka sallama ba. Sai kuma sai sallama.
Sai ya sallama.
Shi kenan.
Sallah ta yi.
Eh. Wato abin da yake zuciyarsa shine
Eh, maimakon ya sallama kawai sai
ya tuno Wato ya tafarfasa ne ko?
Abin da ya sa da zuciyarsa.
Ya gama tafasowa. Malam ya tafarfasa. Kawai ya cire zuciya ce Allah ya sauƙi.
Kuma mun suka ce
Abin ya kai matuƙa. Amin. Wa mahallu sujudi sahwi, muhallin sujjadar rafkanwa, mukhtalifun, an yi saɓani. Wasu sun ce kowace sujjada ma ba da salamu za a yi, wasu sun ce kowace sujjada ma ƙabla salamu za a yi. Wannan mazhaba sun ce ƙabla salamu ya kamata a yi, wannan sun ce ba da salamu za a yi. Mu kuma Imamu Malik rahimahullah sai ya ce shi kuma ya tsaya a tsakiya, ya ce fa ziyadati faqat, idan ƙari kai kawai, yasjudu laha ba'da salam, sai kai sujjada bayan sallama. In ƙari kai kawai, sujjada ba'da salami. Kun gane ko? Fa ziyadatu faqat yasjudu laha ba'da salami, wan naqsu faqat, idan ragewa kai kawai, ragi kai kawai, awon naqsu wa ziyada, ko ragi da ƙari, yasjudu laha qabla salami, to za ka yi sujada kafin sallama. Idan a sujadar rafkanwar ka ragi kai, to qabla za ka yi, sai ka sujada kafin sallama. Idan kuma ka yi ragi kafin ka fita daga sallah kuma sai ka sake yin ƙari, kaga ka yi ƙari ka yi ragi dai a sallah ɗaya, to ƙabla salamu za ka yi. Idan ragi kai yi kaɗai, ka yi ragi a sallah, to za ka yi kafin sallama, sujada kafin sallama. Idan kuma ƙari kai kuma kai ragi, idan kai ƙari a sallah kaga ba a dishi ta kama ka ko? To kuma kafin ka idar da sallah sai kai ragi hallau, To ragin nan ya rinjayi ƙari ko? Sai a rabu da ƙarin, tunda ƙari ne ko? Sai ka gyara ragin, shine ya kai sujjada kafin sallama. Kun gane ko? Wanda ya ƙara, me zai ƙara? Sunna ko farilla ko mustahabi? In ka ƙara sunna ko farilla ko mustahabi ne ka ƙara hiba a mahallinsa, ko da yake ba sai dai a ce ka ƙara farilla ko ka ƙara sunna, to za ka yi sujjada bayan sallama tun da ƙari ne. Kamar a ce ka ƙara raka'a ɗaya, ai ka ga da ruku'u da sujjada ai duk farilla ne, ka ƙara su ko? Ko kuma ka ƙara sunna, ka yi ƙari farilla da sunna, ka ƙara raka'a ɗaya, ko kuma a ce ka yi zaman tahiya sau uku, ka yi raka'a ɗaya sai ka yi zaman tahiya. To tun da raka'a ɗaya kai zaman tahiya, in ka tahi sai ka ƙaro raka'a ta biyu, sai ka tuno cewa waccan raka'a ɗaya fa kai, ko sai da kai zaman tahiya aka ce maka subhanallah, ka yi zaman tahiya, sai da ka miƙe sai ka tuno cewa raka'a ɗaya fa kai. To in ka kawo ta biyun za ka zauna? Eh? Za ka zauna ko za ka miƙe? Ka ga a raka'a biyu ka yi zaman tahiya biyu. Ka ƙara ko ba ka ƙara ba? Idan ka ƙara raka'ar ka biyu, ka ga a raka'a mai zaman tahiya biyu ka yi zaman tahiya uku. Haka ne ko? Ko kuma ka ƙara raka'a ɗaya, ko ka ƙara karatun Fatiha. Kaga duk wannan farilla ka ƙara, ko? To kaga sujjada bayan sallama za ka yi, tunda ƙari ne. Amma in ka rage farilla, ka rage ruku'u ba kai ruku'u ba, ko ka rage sujjada ba ka sujjada ba, to wannan raka'ar ba ta ɓaci, sai ka sake wata raka'ar, ba sai ka sake sallah ba. Wannan raka'ar da baka yi mata sujjada ba, to ba ita a lissafi. Wannan raka'ar da baka yi mata ruku'u ba, ba ita a lissafi. Kun gane ko? Idan ko a ina take, saboda ai farilla ce, sai ka ajiye ta wannan raka'ar banda ita. Kaga a maimakon kai raka'a huɗu, sai kai raka'a biyar kenan. Kaga huɗu kyawawa, ɗaya mara kyau, ita ce wadda ka sake. Kaga ya kai sujada bayan sallama kuma. Da haka in ka rage sunna ko ka rage farilla, to ita farilla an ka rage ta dole sai ka zo da ita, amma ita sunna za a gyara ta da ƙabli ko ba'di. Kun gane ko? Wa ziyadatu, in ƙari kai, yasjudu laha ba'da qabla salami, za a yi mata sujada ne kafin sallama. Kafin kai sallama sai kai kabbara Allahu akbar, ka kai gohin ka kar, Allahu akbar ka dago, Allahu akbar ka mai da gohin ka kar, Allahu akbar ka dago, sai ka sallame. Ba sai ka yi tahiya ba, in ka yi tahiya ko ba komai. Wa sifatuhu, siffar yadda ake sujada qabli ko ba'adi, sajadatani yukabbiru lahuma fi ibtida'ihima. Kabbara sujjada biyu za ka yi, za ka yi kabbara a farkon tafiya sujjada. Warrafa'u minhuma, da ɗaguwa daga sujjada. Wa ya'idu tashahhudu fil qabli, idan sujjada qabli ce zaka maimaita tahiyya, sun mai sallim, sannan kai sallama. In sujjada qabli zaka maimaita tahiyya. Fa in sahal ma'amumu kalfal imami, idan mamu ya rafkanwa a bayan liman, muna sallah kai rafkanwa, Fa innal imam yahmiluhu anhu, amma to liman ya ɗauke masa, amma matuƙar abun nan ba farilla ba ne. In baka samu kayi ruku'u ba har liman ya ɗago, to in ka tabbatar har ka yi ruku'un ba zai ɗago daga sujjada ta biyu ba, to ka yi ruku'un ka bi, sai ka tafi ka yi ruku'u, sannan ka ɗago sai ka bi sujjada ɗin. Amma in sunna ka manta ka tsallake a tare da liman ba da gangan ba da mantuwa, liman ya ɗauke maka, amma ba zai ɗauke ma farilla ba. Ba zai iya ɗauka ma rage ma, ba zai iya ma lif a farilla ba. Wa yalzamu al-ma'muma sahwal imami, shi ko liman in ya rabkanwa to ta hau kan mamu. Da haka rabkanwar liman to rabkanwar mamu ce. Wa in lam yasah ma'ahu, ko da ba a yi rabkanwar da kai ba.
Na'am.
Ko da ba a yi rabkanwar da kai ba, to idan har liman ya yi rafkanwa sai ka yi, in dai ka samu raka'a ɗaya, ko a raka'ar farko ya yi, ba tare aka yi da kai ba, ko a raka'ar farko ya yi, to da kai aka yi, in dai ka samu raka'a ɗaya da shi. Kun gane ko? Wala hadara sahawahu, baka halarci rafkanwar ba. Haka ko baka halarta ba, ba a yi rafkanwar da kai ba, lokacin da ka zo an riga an yi, to he kun yi tare. Duk abin da ya ɗauko tare ya ɗauka muku. Amma kai in ka ɗauka zai ɗauke ma. In ka ɗauka zai ɗauke ma. Ka ga so ake a ce shugabanni suna koyi da liman ko?
Gaskiya.
Duk abin da ya ɗauko tare, kuma kai in kai ya ɗauke maka. To mu tsakaninmu da shugabanni, idan mun yi rafkanwa, su ma sun yi? Sun ɗauke mana? Ba su ɗauke mana ba.
In bayan ya yi sallama ne fa?
Eh?
In bayan ya yi sallama ne kuma kai ba gama ba.
Kamar ya ba?
Ma'ana sai bayan liman ya yi sallama.
Eh.
Kuma kai baka idar ba, mamu da kai ba gama ba. Kai baka idar ba.
Eh.
Shi kuma sannan zai yi sujada kabali, oke ba'adi.
Eh.
Ma'ana ni bayan sai ya yi sallama.
Ita, ai, shi in sujada ba'adi kake nufi ko?
Bayan ya yi sallama ba.
Idan har ya yi sallama kai za ka miƙe.
Na'am.
Ka kawo taka.
Shi kuma yana yi.
In ka gama sallama kuma sai ka yi ba'adi.
Na'am.
In ba'adi ce ba za ku dishi ba.
Na'am.
Amma tana kanka. In ka ciko, in ka ciko, sai kuma kai ba'adin.
Na'am.
Ko ba da ka fara ba.
In yi sallama ka zo ka samu raka'a ɗaya da shi. To in yi sallama ka he ka miƙe, he ka ciko taka. In ka ciko taka kuma he ka yi sujjada ba'adin da yi.
Na'am.
Ƙabli dama tare za ku yi da liman. Ba'adi kuwa sai ka ciko.
Sallama.
To idan ko mutum ya tahi zai ciko bayan liman ya yi rafkanuwa, ya yi sujjada ba'adi. To kaga kai ma akwai ba'adi akan ka kenan ko? To da ka tahi a garin cikowa kuma sai ka gamu da ƙabli, kai ɗin ma.
Na'am. Ga ba'adin kan liman, ga kabalin kanka.
Yawwa. Liman ya ɗauka ma, kai ma ka ɗauko wa kanka. To ya za ka yi?
A jaza abu kabli.
Me ya kamata ya yi ko? In kuma ba'adi ce kuma halau kai ma ka ƙara yin wata ba'adin.
Yawwa.
Ya za ka yi?
Ya da.
Sujada dai ɗaya ce. Ka ga rafkanuwar da ta ka rafka ne kai ma. To kaga he kai sujada ba'adinka shikenan dai ta wadatar. In ƙablin ce ma kai kuma he kai ƙablin. A maimakon kai ba'adin tunda kai kuma ka samu ragi.
Na'am.
Ba'adi ce ta hau kanka da liman, to kuma kai kayi ragi. To sai ka gyara ragin da kai, ka rabu da ƙablin ba'adin liman ɗin.
Kai ta kanka kenan ko?
Alasaka.
In dai abin ya faru haka, ya ka bar na liman ɗin kai naka ko ba ko ƙabalin ce kawai.
Yawwa. Yawwa, in ba adin ce dama kaga ai duk iri ɗaya ce, an haɗu ɗayan za ka yi. In ƙabli ce, sai ka bar ta liman ɗin kai taka ƙablin. Shikenan.
Na'am.
Kuma in ƙabalin ce kai ba kai ba a dinga ƙaramin da.
In kuma ina zuwa in shi ƙabli ce ta liman ɗin, misali za a ce liman ƙabli ce ta kama shi.
Na'am.
Kaga ya ɗauka muku kenan ko? To liman yana zai ƙabli, liman zai yi ƙabli, kuna jiran ya yi ƙabli sai ya sallama, bai yi ƙablin ba. Kuma kaga kai in kai sallama kun rabu dai, kaga za ka tahi ne ka ci ko taka, kuma ƙabli ce a kansa. To liman da ya sallama sai aka kai mamu suka ce masa, algata malam, ƙabli ce fa ta kama mu, to tunda an yi samu kuwa to ba a da za a yi.
Na'am.
To kaga hi liman ya yi ba'adi. To kai kuma da ka tahi ka ciko, in ka ciko ƙabli za ka yi ko ba'adin za ka yi? Tunda hirar kanwa ce ta sa ya yi ba'adi ko? Kai kuma inda ba don haka ba kaga sai kun warware ƙablin da liman zai yi sallama sannan ka miƙe ka ciko.
Na'am.
To bai warware ba ya sallame, kai kuma ka tahi za ka ciko, kuma shi kuma ya sallama sallah ya yi sujada ba'adi. Kai ma in ka zo ba'adin za ka yi.
Na'am.
Sai kai ba'adi. Wasu kuma suna ganin a ƙabli za ka yi ƙabla salam, tunda hirar kanwa ce ta sa bai yi ƙablin ba. To kai kuma kaga ka sani sai kai ƙablin. To in ka haɗa dama wasu malaman suna ganin ƙablin da ba'adin kowace kai ma ta yi.
Na'am. Alasaka.
Ta faslun, ya ce fasali ne, salatul jama'a, sallar cikin jama'a ko?
Na'am.
Sallar jama'a wacce ake, wacce yanzu ba ta da ba ta da abin nan a cikin zukatan mutane. Sallan jami'i ita aka fara bari, ko ba ka bane? Inda musulmi za a yi sallan jami'i, akwai masallacin da ba zai cika a garin nan ba, masallacin garin nan ba zai ɗauki 'yan garin nan ba.
Wallahi bai ɗauki.
Eh?
Ba zai ɗauki mutane.
Amma an aka ce kowanne masallaci, duk mutumin da yake garin nan in aka kira sallah kowa zai tafi masallaci, to kowace unguwa yadda ka san juma'a ake yi, kowa haka bane? To amma yanzu kaga duk ka nemi mutane ka rasa, musamman la'asar an fi rena mata a jawali. Eh?
Musamman ma yanzu ma ana jeji mutane.
Eh, yanzu kaga la'asar.
Suke kiran sallar ma yanzu. Wani wani masallacin lokacin ba a kuɗe ya magariba.
Wannan?
A yanzu
To kowa yana jeji? To kuma a gona ɗin, amma babu wani masallaci a gona? To me yasa 'yan kasuwa, kamar irin kasuwanni a Kano ne ko a ina ne, za ga 'yan kasuwa suna yin masallaci amma manoma ba su yi masallaci a gona?
Ko ina ma za su su masallacin su ne, inda an tare kawai za a yi sallah.
Ina ma?
Eh, a can ne idan kawai Ana gurin a yi.
Su manoma? Yanzu akwai jejin da ya kai a ce an kira sallah.
Amma kuma suna ban ɗaki da ruwa.
Eh?
Suna yi ban ɗaki da ruwa.
Saboda ruwa ba.
Saboda ruwa in zai ƙwace musu suna jida.
Sai a kwana a ciki ma akwai saboda ruwa.
Kwana ana yi ɗakuna.
Ba abin da suke faɗa ana yin ɗakin fakewa saboda ruwa ne.
Ka gani?
Amma ba
Kuma amma ba na masallaci ba. Ya za a yi mutum ya je wuni, amma kuna ganin akasarin ma'aikatan nan na kowace ma'aikata, tunda ai gona ma ma'aikata ce, kowace sakatariya in ka je ka dama gwamnatin za ta ba da kwangila ba ta bayarwa da masallaci.
Amma sai kaga mutanen gurin sun yi kuɗi kuɗi sun gina masallaci. Za ga in ka je za ga da azahar ta za ga kowa yana ta fitowa daga ofis ɗinsa ana tafiya masallaci, ana zuwa ana sallah. To me yasa manoma su ma ba za a ce a duriyar sai wani ya tashi ya kira sallah?
Ana abin da ya sa ita shi manomi yau zai iya yin kwana 3 a nan haka, gobe ya koma ya kwana 3 nan kuma ma'aikacin gwamnati ko in ya zo nan kullum nan yake zuwa.
Eh to amma ai akwai wajejin da kullum ba za ka rasa jama'a ba.
Koma can ma zai samu wasu a can.
Yauwa, inda ka koma can ma za ka samu wasu a can, in ka koma can ma za ka samu wasu.
Jami'in ne ba muhimmanci ba.
Ai malam, ba ma jami'i ba, barin sallan ma a yi ta a yi lokacin ta ma aiki ne. A yi ta ɗin ma ba masallacin a ta a yi ta ɗin ma.
Ok, a fatsa aiki a yi ta ɗin ma kowa ita sa ɗin ma a kan lokaci.
Wannan ma iyakan nan ka za ka riƙa ga ana yin ta a lokacin.
Wani ma kawai hana su zai da la'asar da
Wai to ba a tsayawa a ci abinci ko a huta?
Abinci ana ci ba za a tsaya ci abinci.
To me yasa ba za a samu lokacin sallah ba? Yawwa, addinin ne ba damu da shi ba.
Cin abincin ne dama yawanci ya ƙarfe 2.
Wani
Dama ya an ci ma abincin za a yi sallah.
2:30.
Zuwa 2:30 kenan.
Eh. Saboda shi ma'aikaci ai gani yake yi idan yanzu misali ya fatse an ƙarfe 1 ta ko ƙarfe 1:30 ya fatse ya sallah, to ca zai ci cin abinci zai yi. Wani kuma yanzu jiki-jiki ne, wani yanzu in yana cikin aiki to idan ya ci abinci kuma sai ka ga kasala ta zo masa. Dole sai ka samu guri ka ɗan huta, ya ɗan tsirga ma sannan ka je ka ci gaba da aiki.
Kuma ka ɓata lokaci ka.
To kuma ya ringa ganin ya ɓata lokaci da ya tsaya ya ci abincin. To kaga in ya ci abincin kuma sallah zai, to da ya tsaya ƙwara ya gama abin da zai yi.
Yawa ma.
In ka ce kai mai tarƙiƙi ne kai, ai ni zan ba ku labarin wannan.
Na aikin ma.
Ai lokacin da mun je Barema, aran yammacin nan aka yi, muka je yammaci wajen shekara 30 mun je yammaci. Saboda haka lokacin na dawo daga makaranta sai muka zo aka tafi yammaci. Mun je yammaci muna yi muna yi, na je yammacin nan ko naira bai kai ko murtala ko 10.
Allahu akbar.
Saboda haka mun je kai bai kai naira 10 ba. A to da na manta ko wata shekara fa a dahe muka yi na ɗauki murtala. Murtala na ɗauka, amma kar ka ga irin ɗinki-ɗinkin da ne A murtala.
A murtala.
Ai tun da aka daina auna fetur a garwa, ai tun da lokacin muka samu matsala ko? Kaga wai da an cika garwa fetur a garwa ake auna. Tun da aka daina auna ya daga garwa ya koma wannan yalwar. Tun daga sana aka haɗa mu da alaƙaƙai. Aka zo ake yanzu kan ka ga an auna fetur a wannan yar butar, ai za ka daɗe a daɗi. Ko mai babur ne ka ga galan zai saya ya bulbule a babur ɗinsa saboda hankali kwanci.
Yanzu wani wanda zai sha bai ko wannan kofin naka ba zai ba da kuɗi a zuba masa.
Eh.
Zai zuba ya.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
Wallahi mutum ya je gidan mai a cikin mota Da ya yanzu da ya kaje ka cika tanki ma ka tafi na abu.
Eh. Eh, haka ne.
Duk ba zai ba kowa ba.
A to yanzu haka yan sa babur ɗina a gidan mai in ce a zuba min 7,000 ko 8,000, kuma ka ganhi hiro bai cika ba. Eh? Ka gani? Malam, muka je yammaci sai in ce sai lokacin la'asar ya da yammacin da ai kafin la'asar ake zuwa. Kafin la'asar ne muna zuwa, ya nace lokacin la'asar ya nace sallah zan yi. Mai gonar ya ce ka ji ai matsalar kamala, za ka tsayar mana da aiki. Ya ce ai na yi sallah. To in dai kai alwala da shi wallahi ka ya ruwanka, ka ya a bakacin ruwan da za ka yi. In dai kai alwala wallahi a bakacin ruwan da za ka yi. Haka aka ce min ba.
In dai kai alwala, wallahi a bakacin ruwan da za ka yi. Na ce eh, a bakaci. Ina sallah yana tsaki. To da haka, amma yanzu kaga ai la'asar ma ake zuwa yammaci. Amma da kafin la'asar za a je yammaci, amma yanzu kaga an yi sallah ake zuwa ko?
Yanzu ma ana gari ma ai sai mai gona ya matsa masu kati.
To.
Ana gari zai tsaya ya sallah.
Faslun: salatul jama'a sunnatun mu'akkada. Sallah cikin jama'a sunna ce mai ƙarfi.
Na'am.
Albarkata tana da yawa. Wala ya hasulu fadluha illa bi idraki raka'atin. Ba za ka samu falalar jam'i ba sai ka samu raka'a, sai ka riski raka'a. In ka riski sujjada, ba raka'a ka riska ba. In ka riski zaman tahiya, ba ka samu sallah ba. Da haka sallah jam'i, da mutane za su bar jam'i su koma suna sallah ɗaiɗaiku, to da sun bar sunna. In ko mutane sun bar sunna, ai sun halaka, halaka ta same su. Wala ya hasul fadluha illa bi idraki raka'atin bi sajadataiha. Sai ka samu ruku'u da sujjada biyu sannan ka samu raka'a ɗaya. In baka tare da liman a ruku'u ba, baka samu ruku'u ba, to baka samu wannan raka'a ba. An gane ko? In kuma baka sami raka'a ɗaya a sallah ba, to baka samu sallah ba. Da haka sai dai ka sake sabuwa. An gane ko? Sai dai ka tahi ka yi raka'a hudunka, amma baka samu jam'i ba. Faman adrakaha laysa lahu an yu'idaha fi jama'atin ukra. Wanda ya riski sallah cikin jam'i, to bai halatta isake ta a wani jam'in ba. Kai sallah ɗaya ce kai mata jam'i biyu?
Na'am.
Ba a yi. Sai dai za ka iya yin sallah kai kaɗai, in ka zo ka tarar ana jam'i ka higa ai da kai. Wal jama'atu ithnani fasa'ida, jama'an nan daga biyu zuwa sama, mutum biyu zuwa sama su ne jam'i. Ko ku yi sallah ko biyu ko ku uku limamin a gaba, ko ku huɗu limamin a gaba, har zuwa dubu ko dubunnai, to duk sunansa jami'i. Kuma falalar jami'in nan tana da yawa. Mutane ne ba sa ankara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ba dan ba, to ya yi yunƙurin ya tafi in an ya sa a kira sallah, a tada iƙama, ya ce da wani zo ka ja sallah, shi kuma su ɗauki itatuwa
Na'am.
su je su gidan duk mutumin da bai fito sallah ba, a tare ƙofar gidan a ce kare fito, a banka gidan wuta ya ƙone gaba ɗaya.
Fito sallah. Allahu akbar.
Ya ce annabi ya yi himma zai haka amma bai ba. Kaga eh?
Ta jam'i.
Ta jami'i.
Kowace
Eh. Kowace ya tafi ya je i ƙone gidan da mutum a ciki baki ɗaya. Ya ce ya yi yunƙurin yin hakan amma bai ba. Kaga jam'in ba ƙarami ba ne ko? Ce sun samu lokacin da sahabbai babu mutumin da za a kira sallah ka gani a ɗaki dai munafiki. To amma mu yanzu wani yana sallar yana kan gado. Oga bai farka ba. Ka ga ga masallacin ba kowa, amma kuma ga mutane jingim a gida. Wani makwanakin ba da neman nasiha nake gaya masa ya kamata ka dinga zuwa masallaci da asuba. Tun da aka yi auren matarsa ba ta taɓa ganin da daddare ya tashi sallan asuba ba, ba ta taɓa ba. Ran da neman nasiha, ran nan ya tashi kuma bai tashi ta ba, ya yi alwala ya fito ya taho masallaci da tsakar dare. Tun da matan nan ta je sun fi shekara nawa, amma ba ta taɓa ganin mijinta ya tafi sallah asuba ba.
Heran nan. Sai da muka haɗu da ya ce, "Cap, malam, ka san abin da ya faru a gidana?" Na ce, "A'a." Wai da na taho masallaci ta farka ba ta ganni ba, ta je banɗaki ba ta ganni ba, sai ta kama rusa kuka wai an sace. Ba ta kawo masallaci ta ba. Sai dai ana yi da sallah ya koma gida ya je tarar da ita tana kuka, wai so take gari ya waye ta je ta kai rahoto gidansu. An sace shi ko ya ɓata. Ya ce ai masallaci ya fara zuwa. Ya fara zuwa ba. To da bata taɓa ganin ya fita masallaci ba, don haka kaga ai dole ta bincika. Ta tahi ta ji bata ji shi ba. Ta dudduba, ta yi hiru, an jima ta je banɗaki ta ga ba a banɗaki yake ba. Ta duba ta ga baya gida, kawai ta kama kuka. An sace mata miji. Sai ta ji an yi goye, ta ce ina ka tafi, ce ai masallaci ya tafi. Ita abin da bata taɓa ji ba kenan. Heran nan. To yanzu ire-iren nata ba suna da yawa ba? Wani in ka ganye zai ya tahi da asuba to suna ake a gidansa. Ko ba ka ba ne ba?
Ko zai samu aiki ba?
Ko zai samu kwan aiki.
Ko wanda za su yi suna bacci ma su ce wai suna bacci kana tashi su. Ma'ana lokacin sallah ya ma ga ba za a tashi tunda sun ba da umarni.
Ita ko matar ko lokacin sallah ba ta isa ta tahi ba. Yanzu ba akwai hadisin da yake cewa idan mutum Allah Maɗaukakin sarki yana jin ƙan mutumin da ya tashi tsakar dare ya yi sallah, ya tahi matarsa ta yi sallah, in ta ƙi tahi ya yayyafa mata ruwa. Sannan Allah ya ji ƙan matar da ta tahi ta yi sallah, sannan ta tahi mijinta, in ya ƙi tahi ta yayyafa mata ruwa. To yanzu a ciki waye za a yayyafa mata ruwa a zauna lafiya? A'a, matar ita ce za a yayyafa mata ruwa kwanan ƙalau. Amma oga in ka oga in aka yayyafa mata ruwa za a yi ɓacin rai. A yanzu nan kan ta yayyafa oga ruwa, to ranta zai ɓaci. In ba ta ci duka ba to za ta koma gidansu. Abu akwai matar da ɗaliba ta ce aka ce idan mijinki ya zo ki dinga karɓar kayansa in ya zo ki karɓi. Matan da, matan sahabbai haka suke, da mijinsa ya zo ba sa so suke in yana higowa da kaya su karɓa su ajiye, ba he ya ajiye ba. To yi mijinta bai sani ba, karatu ta iyo a makaranta. Saboda haka da mijinta ya dawo, wai ita ta yi karatu a makaranta tana Allah Allah ya dawo. Yana dawowa da kan ice a kansa, ta tahi a guje, ta je ta kinkima ta ture itacen a kansa. Sai ya fahimci cewa wannan fa shi a nasa fahimtar wani sabon salo ne na wulaƙanci. Shi ne ya dinga zaginta, ta rashin mutunci za ki zo ki kaza kaza kaza. Ta ce masa karatu aka yi mana a makaranta aka ce idan mijinka ya dawo ka taya shi ya sauke kaya. Amma ta ce yadda ta zo ta ce malam karatun nan na jiya wani ya ban wuya. Wal jama'atu ithnani, ya ce jama'ar mutum biyu fasa'ida ko sama da biyu. Wa man salla wahdahu, wanda ya salla shi kadai, aw lam yudrik ma al Imam raka'atan, ko kuma bai samu raka'a ɗaya tak tare da liman ba, kamilatan cikakkiya, fa inna lahu an yu'idaha fi jama'a, to ya iya mai da ita a cikin jama'a. Ma'ana mutumin da bai samu raka'a ɗaya da liman ba, sai da ita ya kawo raka'a sa huɗu ya ga mutane za su yi jami'i, to ya je ya jami'in tare da su.
Kowa ya raka'a hudun baya.
Yawwa. In ya raka'a hudun ya zauna sai ga mutane za su yi jami'i, kawai ya tashi ya bi su. Ko kuma ya sallahi kadai ya ga mutane za su jami'i, tashi ya bi su. Amma in yi jami'i to.
To ba zai sake wani jami'in ba.
Na'am.
Aw ma'a wahidin ma'amuman, ko kuma tare da mutum ɗaya mamu, sai su haɗu su yi sallar su biyu. To amma niyyar me zai yi? Wacce ce nafilar, wacce ce farilla? Eh, ka zaɓa kenan.
Ta farko ta zama nafila.
Ka zaɓa kenan. To ka sani a cikin su wacce ce garantin? Ai an tambayi Abdullahi dan Umar, wani da Abdullahi dan Umar ya gaya masa, ya ce in kai sallah kai kadai ka zo ka tarar za a yi jam'i, to ka bi jam'i. Sai ya ce to kuma wacce ce sallar tawa? Ya ce kai kake karɓa.
Na'am.
Tunda ai ba kai kake karɓa ba. Mai karɓa sai ya zaɓa wacce ya so ya karɓa, ko wacce ya so ya sa ta a nafila. Shine hima a nan malam ya ce nawiyan bizalika tafwid, zai yi niyyar cewa ya fawwala lamarin ga Allah, Allah ya zaɓi wacce ta yi, ko in waccan ce farilla ɗin, ya dan abin da ya meka shi zuwa ga Allah.
Na'am.
Allah shi ne zai ce wannan ita ce farilla, wannan ita ce nafila. Ya fawwala abin ga Allah Maɗaukaki. Da haka shi bai zaɓa ba, bai ayyana wannan ita ce farilla, wannan ita ce nafila ba. Kun gane ko? In kana tilka salatu ghayr maghrib, matakar wannan sallah ba magariba bace. Idan magariba ce ba za ka sake ta ba. In kai kai kaɗai, to ko ka tadda mutum 1000 za su yi jam'i, ba za ka sake ta ba. In ka sake magariba, me yake nufi?
Na'am.
Ka yi magariba biyu ko? To da kai magariba biyu, ka yi raka'a hida, kaga wutirin bai zo ba, ko ya zo? To kaga tunda wutiri bai zo ba, kaga ba za ka rama magariba ba, ba za ka maimaita. In kai magariba sau ɗaya, to in ka maimaita ta, ta zama shafa'i kenan. Ka yi raka'a shida. Da haka in magariba ce kai sau ɗaya, ko mutum 1000 ne za su sake, za su zo su yi jam'i, ba ka bi su ba.
Na'am.
Wa kamal isha'u, haka nan sallar isha ba da wutirin sahi, bayan kayi shafa'i da wutiri. Yanzu nan kana zuwa sai ka tarar da liman a zaman tahiya. Da muka zaman tahiya, ka tahi ka kawo raka'ar ka guda huɗu cif. Kun gane ko? Ka kai sallar isha amma baka samu jami'i ba, kuma sai ka tahi sai ka shafa'i da wutiri. Ka gama shafa'i da wutiri kenan, sai ga wajen mutum 10 za su yi jami'i. Ya halatta ka sake isha? Bai halatta ba, saboda ai ka riga ka yi shafa'i da wutiri. Shi kuma shafa'i da wutiri ba a yin sa kafin sallar isha, sai bayan isha. In ka sake ta, sai ka sake shafa'i da wutiri.
Na'am.
Shi ma in ka sake shafa'i da wutiri, to kaga ba wutirin.
Kayi raka shida.
Ka yi raka'a hida.
Da saka.
Wa man uqimat alaihi tilka as-sala wa huwa fil masjid. Yace wanda yana cikin masallaci aka tada wannan sallar, aka tada sallah, to ba zai fara ta kan wannan sallar ba. Misali, ana bin ka sallar isha, ana bin ka sallar magariba, sai aka tada, kaga ba za ka bi su ba. Ka gane ko?
Na'am.
Saboda
Wanda ake bin sa bashi baya kyauta.
Mu a nan Malikiya ai in kana kamar da zai a gaba, in kana ana bin ka bashi.
Na'am.
Misali a ce baka yi magariba ba, sai aka zo aka ce za a yi sallar isha. Wasu malaman suka ce za ka higa a yi ishar da kai a matsayin kai niyyar magariba. Mu kuma nan Malikiya ba a yi ko? Duk da zai mana bayani a gaba. Ya ce wakaza tilka salatu gairar magharibi wa kadhalika al-isha ba'da witrin sahihin, bayan wutiri ingantacce.
Wane ne wuturi ingantacce ne? Eh?
Bayan sallar isha.
Na?
Raka'ar ƙarshe ta magariba ko?
Eh.
Ita ce wuturi.
Ita ce wuturi. A misali shafa'i da wuturi ake nufi yanzu. Ba ka yi sallar isha ba kai kaɗai, sai kai wuturi. Sai kai wuturi. Kuma in ka zo za ka sake yin, sai kuma aka zo za a yi jam'i, sai aka ce ba za ka yi gaba. Ka fahimci karatu? In ka shiga, kaga ai sallar isha, ai kaga wuturin ya ɓaci kenan, sai ka sake. Kuma in ka sake wuturi, mai ake nufi?
Guda biyu kenan.
Wa man, duk wanda aka ce ya samu falalar jama'a ɗin, mana falalar sallan jama'a, kaga ya samu raka'a ɗaya kenan a waccan, ko? A raka'a tare da liman ya samu raka'a ɗaya, to ya samu. To kuma sai aka zo bayan ya samu raka'a ɗaya ya ci ko tasa, to kuma aka zo aka tada wata kabbarar, aka tada wata kabbarar wannan sallar, aka tada ita, to ba zai bi su ba inda ya samu falalar jama'a. Kun bayyanta ko? In ya samu falalar sallar jama'a waccan, to kuma aka zo a tada wata jam'i, to ba zai bi wa'annan ba. Kun gane?
Wato ko raka'a ɗaya ka samu, ka samu falalar wancan kenan. Wannan dai ba za ka
Ba za ka, yawwa, in aka tada wannan sallar ba ka bi su ba, ba ka bi su ba. In ka bi su, to kaga kayi jami'i biyu kenan.
Malam, ko da a ce tashiya ce haka ka samu ta ƙarfi.
Na?
Ko da a ce tashiyar ƙarfi ka samu a jam'in farko, ba za ka zo kan wayancan ba.
Ba ka bi su ba.
Na'am.
Wa huwa fil masjidi, na masallaci. Fa innahu la yabda'u bi tilka sala wala ghayraha fardan aw nafilan. Yace duk wanda, to ba za ka shiga wannan sallar ba, ko farilla ce ko nafila. Ma'ana ba za ka ce ai kai kayi ƙudurin nafila za ka bi su, kun gane ko? Ko kayi ƙudurin farilla za ka bi su, ba za ka bi su ba. To mu tsaya nan?
Alhamdulillah. Allah saka.
To abin da muka faɗa da shi, sai mu tayi shuruɗul imama.
Ana akwai tambaya.
Na'am.
Game da sujada ba salam ɗin. Idan mutum ya zo ya samu mutum yana sallah, sai ya bi shi sallah ɗin a matsayinsa na mamudinsa. Kuma lokacin da ya zo ya riga ya yi raka'a ɗaya. To a wannan raka'a ɗin da ya yi, ba'adi ta same shi. To da suka idar da sallah, shi wannan mamu sai ya miƙe ya ciko wannan raka'a ɗaya. Da ya ciko raka'a ɗaya sai ya sallama, sai liman ɗin yake cewa da shi ba'adi ta kama shi a raka'a ta farko, saboda haka shi ma ya yi sujada ba'adi salami. Sai ya ce shi wannan sujada ɗin ba ta shafe ba tunda lokacin da aka yi baya nan.
To fa. Shi kuma ya ƙi.
Bai yi ba.
To kaga sallarsa ta ɓaci.
Na'am.
Dan me ya yi koyi da liman kuma ya ce zai mata waye? Duk abin da liman ya yi, tun da waccan sallar ta liman ya gyara ta da ku, to kuma dole tun da ya gyara ta kuma kun gyara ta. To don haka wannan sallar ta liman ba ta gyara ba, sai ka gyara. To kuma ya za a ce ba za ka yi wa liman biyayya ba? Dole ne ka yi mar biyayya.
To akan kabali kuma, idan mutum shi ma dai a matsayinsa na musulmi ɗin, sai ya kasance wato an riga da an zo an yi riga an yi tashiya ɗin ta ƙarshe, to zai bi liman ne wajen yin wannan sujada ɗin, koko sai ya shi a wannan lokacin miƙewa zai kawai ya ci ko raka'a sa, sannan kuma shi ma ya tasa?
In kabli ce?
Eh, kabali ba. Koko zai bi shi su yi wannan kabalin?
Zai bi shi su yi.
Na'am.
In liman ya yi kabli ta same shi, kaga tunda in ba sallama ya ba, ba ka tashi ba.
In yi kabli za ku tafi ku yi kablin da shi. In ya ɗaso ya sallama shikenan kai za ka miƙe.
Kuma za ka zauna ka ƙi bin sa sai ya
Ba ka sake kablin ba.
Allah, to kuma tambaya ta mana. Wasu suna cewa ya an sake musu tahiya in kai kabali ko ba wasu kuma na cewa ya sake.
Ita da ma ita suka ce kabli ita ce suka ce a sake mata, a sake tahiya, amma ba a da a malikiyar ba sun ce ba za a sake ba. Wasu kuma suka ce da kablin da ba duk ba ka sake tahiyar ba.
Na'am.
Na'am.
Malam, wai kama shafai da wuturi sai ga yawanci sai a azumi ake yi, ake taro ake yin ta. Ya halatta a wannan ɗin a yanzu ma za ku iya ɗaukar ku huɗu ko biyar ku yi.
A masallaci?
Eh, bayan kun yi sallar isha.
Ito gaskiya ba a sunnanta yin haka ba. Sunnanta yin haka shine da azumi aka sunnanta. Annabi ya tara mutane, mutane sun bi shi sallah da azumi na tarawi din. Amma bayan azumi ba a ce ya yi jam'i na nafila ba. In ba dama kowa ije itasa.
Akwai ba'adi a cikin sallar ko kabali a cikin sallar nafila?
Akwai ƙabli, akwai ba'adi a cikin nafila. To amma akwai abubuwan da in ka yi su a farilla to sai ka yi musu ƙabli ko ba'adi. Akwai wanda kuma in ka yi su a nafila kuma ba za ka yi ƙabli ba ko ba'adi.
Na'am.
Kamar yanzu kaga in a farilla ne ka asirta inda ake bayyanawa to sai ka yi ƙabli. In ka bayyana inda ake asirtawa sai ka yi ba'adi. Amma a nafila, nafilar rana in kai karatu a bayyane ba za ka yi ƙabli ba ko ba'adi. Nafilar dare in kai karatu a asirce ba za ka yi ƙabli ba ko ba'adi.
Sai dai mana idan raka'ar farko ka bayyana, raka'a ta biyu ka ɓoye.
A dai ɓoye ko mai kai shi kenan.
Mutum ne ya zo yin sallah, liman suna yin sahu, to ya samu tahiyar ƙarshe, in zai ci ko sai ya tada wata iƙama ko kuma yake nan?
Tahiyar ƙarshe suke?
Eh, liman suna yin tahiyar ƙarshe kuma ya zo ya kabbara ya bi su ya tahiyar.
Lokacin da ka zo ka yi kabbar harama?
Na, kawai kai kabbara harama ya zo.
To ta kana nan da kayarka.
Na, ba in za ka ci ko sauran ba sai kai wata.
Eh, ka tahi kai abin nan.
Ta da iƙama ba.
Yawa, ba sai ka yi ba. Ai kabbar haramar ka tana nan. Dole ne ka ɗan dandara ko kaɗan. Eh.
Malam, game da wasu idan suka zo bin sallah yanzu kuma idan ya suna cewa da wai sallah ada a sallatu isha'i faral Allahu akbar. Eh, wai sallatu isha'i.
Ya yi bayani.
Ita da abin imam Allahu akbar.
To wannan dama duk shi ya sa kansa. Amma ba shari'a ba ce. In baka yanzu kai ne, yanzu kai idan ka zo ka misali aka zo ka je gida ka zauna, matarka ta kawo ma tuwo da miya. Da miya ka tsoma hannu za ka ci, sai matar ta zo ta kama hannun ta cire, ta ce ban ji ka iyo niyya ba. Sai ka ce na waitin. Amma ai ka san an san dai kayi niyya tun da ka sa kwano a gaba. An san kayi niyya tun da ka sa kwano a gaba ko? To ai ba ka ce na yi niyyar cin tuwo ba. Ko ba haka ba ne ba? Shi yasa kaga idan ka zo ka tsaya a bayan liman, ai ba sai ka ce kayi niyya ba. Kowa ya san aniyarka. Na haka niyyarka tana zuci tun da ka zo ka ɗaure niyyarka a zuci cewa sallar magariba za ka yi ko sallar isha. Shikenan ya wadatar, ba sai ka faɗa ba. Yanzu kai ne ka zo ka sami aka kwantar ma da ɗan akuya ko rago ko tunkiya, za ka yanka ta, ka wasa wuƙa, kuma don Allah ya ka zo ka ce na yi niyyar yanka? To amma yanzu ka ga a ƙasar Hausa saboda lalacewa jahilai wasu sun ɗauka cewa bismillah ba shine karatun yanka ba. Sai dai bai ce na waita zubi ya zuba mata wuƙa. To kai ma ita yi. Kai ita yi.
To ka ce nawaitu zubi, ai na yi niyyar yanka fa ka ce. Shikenan. To ba, to an ji, ka yi niyyar yanka, to an ji. Baka ce bismillah ba. To wai mutum ne musulmi ne zaka ji ya ce wai bai iya karatun yanka ba. Saboda hi bai iya cewa nawaitu zubihi ba. Amma ya ce bismillah. In mace ce yanzu, ne za a gidana duk abin da in dai ba layya ba ne ko suna za a gidana hine nake yanka. Amma in kaza ce za a yanka a gidana ko zabuwa ko duk abin da za a yanka dai a gidana.
Na'am.
Ni mata ne suke yanka.
Allahu akbar.
Yankan su muke ci. In ko mutum ya je gidana na ɗauko masa miya da nama, to ya tabbatar ya ci yankan mata.
Allah Allah saka.
To amma yanzu bismillah ɗin fa za a faɗa, amma wata matar a maimakon kihiyarta, wata matar a gidan ta riƙe mata akuyar, tunda ba ta da lafiya za ta iya riƙuwa. Ko? Tunda ba ta da lafiya za ta iya riƙuwa. To amma he ta fito ta, akuya ce take mututuwa za ta mutu, ta bazamo a guje, wata kilma ba kintsi. Saboda dukiyarta ce za ta salwanta. Kaga ba za a fito a kintsi ba. Ta fito ta ce a taimaka jama'a, ta runguma wani katon ta yi ciki da shi. Ba haka ba ne ba? Shi kuma ya je ta danne masa, ga jikinta ga jikinsa yana goga juna. Kuma shi ya yanka. Da Allah wannan ba keta alfarma ba? To ba kwara ta yanka da bismillah ba?
Wataƙila shi zubihin ma zai ce.
Wataƙila shi zubihin ma zai ce in ya zo. Ka gani? To, amma dai akasarin mu ba ma cin yankan mata, wasu ba su yarda da shi ba. Na'am.
Malam, tambaya ta ita ce, mun yi sallar, wani mutum ya yi sallar jana'iza. Ya yi alwala, an yi sallar jana'iza. Sai aka zo za a yi sallar azahar. Sai wani mutum ya tare shi ya ce wannan alwalar tasa ya yi niyyar yin sallar gawa ne, saboda haka sai ya sake alwala ta yin niyyar sallar azahar.
Na'am.
Alwalar ta karye? Ko ba ta karye ba? To alwalarsa tana nan. Alwalarsa tana nan. Babu laifi. Kawai su ne, akwai hadisi ne mai rauni da ake cewa duk mutumin da shi ma ai ba ta aka ce duk wanda ya yi sallan gawa ba. Aka ce duk mutumin da ya wanki mamaci ya yi wanka, kuma in ya ɗauke shi ya sake alwala. Ko ba haka ba ne ba? To, kuma hadisi ne mai rauni, ba za a kafa hujja da shi ba. To, ya tambaye shi cewa ya ɗau gawar ko bai ɗau gawar ba, kawai ya ce masa alwalarsa ta karye. In ma a ƙaddara ma ya ɗauka, masu cewa hadisin da yake cewa in ka taɓa shi alwala ka taure, to ai makara ka taɓa. Ko ba haka ba ne ba? In ka taɓa shi ka sake alwala, in ka wanke shi kai wanka, to kai baka taɓa shi ba, to ya za a yi alwala ka ta karye? Ba za ta karye ba. Da haka mutum zai iya yin sallan alwala'i, sallan azahar ko la'asar ko magariba, a zo sallan gawa kuma ka tahi ka fito kai sallar, a sallace ta da kai. An gane ko? Ko a zo a yi sallan gawa, a je kuma a yi, to ita sallan gawar da ka zo ka, wa ka bauta da ita? Da ka zo alwalar ba bautar Allah za a yi ba? To don haka ya za a yi alwala ta bambanta? Ba ta bambanta ba. Don haka alwalarsa tana nan. Haka wani mutum ya zo a garin ma zo, mutane suka yi sallah, aka yi sallaci gawa dab da magarba, kowa ya yi alwala, ana muku-mukun sanyi, kowa da ƙyar ma mutum ya alwala. Kuma bayan an sallar gawa za a zo ta ya ce to duk wanda ya alwala ya saki. Ka ji manyan malamai. To Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.